Masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutu wadda muka tafi muka karanto muku kanun wato jaridu tare da ɗan uwa abokin aiki, wato Abubakar. Abubakar, barkamu da dawowa.
To Nazifat, barkanmu da dawowa. To masu kallon mu, kamar yadda muka yi muku alkawari, idan muka dawo shirin namu zai je ga zagaye na biyu, inda za mu shigo da baƙonmu domin taya mu sharhi game da wasu labaran da suka ja hankali. Wannan bako namu wato ba bako bane a shirye-shiryenmu na Kaftan, kuma ba kowa bane illa Sardauna, wadda ba bakon fuska bane. Barka da zuwa.
Malam Abubakar da Hajiya Nazifat. Salamu alaikum tare da masu kauran.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To akwai batutuwa da jaridu na yau suka fi mai da hankali a kai, wadda suka shafi batun satan mutane nan da neman kuɗin fansa, wadda kusan za mu ce yanzu ya zama ruwan dare a gama duniya a dai Najeriya. To akwai batun nan na satar mutane da satar yara 'yan makaranta a jihar Ekiti, da kashe ma su wasu sarakunan gargajiya da makamantansu. To wai a kai a ganin ka, me yasa wannan matsala ta satar jama'a take ta ƙara ruruwa, take ƙara ta'azzara duk da matakan tsaro da ake cewa ana ɗauka daga ita ɓangaren gwamnati?
To na farko dai za mu ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin wannan abin babbar masifa ce. Masifa ce wadda ba ka iya cewa komai sai dai ka ganta daga nesa idan baka santa ba, kuma idan kana kusa da ita sai dai ka nemi kariyan Ubangiji. Na farko, ɗan Najeriya ya yadda ya samu kuɗi a lokaci guda, irin cin tuwon dare kumburin cikin nan da ake faɗi. A ɗan shekara 19 ko 17 ƙoƙari yake yi yana kallon fina-finai na duniya irin wanda ba a yadda cewar wannan abun fim ba ne, da tunanin cewar kawai za a ba da kuɗi. Sannan aka zo da wani duniya da shaye-shaye suka yi yawaita, miyagun ƙwayoyi, kuma ƙwaya ne masu tsada. A hajiya, ina son duk mutane su fahimci. Sannan iyaye a gidaje ba sa yin abin da ya kamata na sa ido Baka san waye ne abokin ɗanka ba, baka san inda ɗanka yake zuwa ya wuni ba, baka san ina yake karatu ba.
kan
Kai hatta kai in ma malamin addini ne kake kai inda ɗanka yake karatu, ka yi ƙoƙarin ka gane wata irin aƙida ce, irin aƙidan da ka sani ne da kake ciki, domin abubuwan duk suna faruwa.
Sosai.
Idan kuma aboki ne, wani irin aboki ne, yaya al'adansu? Domin ai sa ido akan ce da sana'ar banza ne, ba sana'ar banza ba ne. Sa ido ne yasa ka zama ƙwararren ɗan jarida, ta zama ƙwararren ɗan jarida, na zama mai fashin baki da makamantansu. Da iyayenmu sun bar mu sakaka, da ba mu zama abin da muka zama ba. To sai mu dawo kan harkan tsaro a Najeriya. Abin mamaki shine idan ka duba 'yan kwanakin baya, akwai wata wasiƙa buɗaɗɗiya da wani Janar Ali Kafi ya tura wa shugaban ƙasa, domin an kama shi kusan na wata 6 a ɗaure, ba shari'a ba komai, kuma daga ƙarshe aka sauke shi daga kujerar sa ko kuma aka yi mai ritaya. Abin da ya ce, sanda aka ba shi shugabancin wani kwamiti ƙarƙashin jagoran gwamnatin tsohon shugaban ƙasa, shugaba Muhammadu Buhari, ya kasance sun mai da sakatariyarsu a ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkan tsaro, wato General Monguno. Ya ce a cikin kwamitin akwai 'yan sanda, akwai DSS, akwai NIA, duk wani outfit wato na jami'an tsaro. Ya ce kuma a lokacin suka yi bincike suka gano akwai abin da suke ce musu financiers, masu ɗaukan nauyi, masu tafiyar da abun yadda sauƙi da yadda ake samun kuɗi da shigan kuɗin da yadda ake gudanarwa, wanda kuma irin an yi nasarori masu yawa. Shine ya irin yi silar kama wasu mutane da aka kama a ƙasar Dubai ɗin nan, wanda a Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa aka yanke musu hukunci. To koma menene, ya ce amma abin mamaki sai gashi ana canjin gwamnati na Janar Attahiru, sai aka kama shi aka kulle shi, kuma shugaban ƙasar na bai mutu ba da shauransu. Koma kaga a cikin bincikensu sun faɗi akwai mutanen da Me ake cewa, jami'an gwamnati ne, masu madafan iko ne, suna ɗaukan nauyin wannan harkan ta'addancin da kuma sace mutane da duk abin da baka tunani.
Iko, eh.
Har yatsa ta nuna tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya, idan baka manta ba, wato Godwin Emefiele.
Shi Emefiele.
To idan har akwai irin waɗannan abubuwan, za a ce maka irin akwai wata irin Hausa da wannan ɗan siyasar jihar Filato yake yi da Solomon Dalung, yakan ce wai a wannan miyan ya ga akwai hannun biri a ciki, dan hannun biri ya yi kama da na mutum. To a nan wurin shine an samu lauje cikin naɗi a Hausance. Menene lauje cikin naɗi? Mutumin da kake tunanin zai kare mutuncinka ne shine yake ƙoƙarin cin mutuncinka. Mutanen da suka aka ba su suka rantse, suka ɗau amana a hannunsu da cewar za su kare haƙoƙi da rayukan mutane, su an same su dumu-dumu wasu su cikin wannan harkan.
Amana.
To ga ya ilahil alamina, ta ina kake tunanin abin ba zai samu wannan kalar ba? So sai kuma sace mutanen da ake magana, an fara sace mutanen nan ya zama sananne a bayan ƙasa a jihar Lagos. Idan ban manta ba, an yi wani mutumin da aka kama, in ka tuna shi, wanda ina jin ko an yanke mai hukunci ne ko ba a yanke mai ba, na manta, amma dai yana kame, yana sarkafe lokacin da Abba Kyari ya kama shi. Idan ka ji biliyoyin nerorin da ake magana, a ɗan kabilar Ibo ne ya yi wannan aikin a Lagos. Kuma inda zaka je, in zaka je gidan shi, wata duniya ce guda kafin ka je gidansa. To me nake ƙoƙari na ce a nan wurin, daidai iyalansa ba a ƙasar nan suke zaune ba, a ina jin ko Ghana ne ko wata ƙasa can dai suke zaune, shi yana zaune Yana tsula tsiyarsa.
Saboda rashin gaskiya.
To ko ma menene, a lokacin ba a ce ma ta'addanci irin wannan na sace mutane, kabilar Ibo suke sace mutane don fansa. To amma da ya zo arewa sai aka ce maka wai kabila ce aka dan jingina wa abun, wadda idan ka duba kabilar, idan aka kama mutum, kai ina kuka yi sata?
Su suka fara.
Sai ya ce eh, ko ba gaskiya ba, a dan anashe da suka yi sata, ko ba gaskiya ba, an she za a bashi 15,000, amma an bashi 5,000, ai 10,000 shaura 5,000. To nawa kuka sata? Ya ce naira miliyan 19. To kai ya ilahil alamina, ga miliyan 19 ga dubu goma Wai kuma ana she aka ce mai wai to menene kai sana'an ka?
Ga ɗan wasu 'yan canji.
Ce kimashin. To wanda bai san kidnapping ma kimashin yake ce mata.
Ya za a yi?
Akwai lauje cikin naɗi.
Akwai lauje cikin naɗi.
Wa'annan mutanen za ka ga wani abu da ya faru mai kama da abin da nake son faɗa. Kwanan nan an kama wani ɗaya daga cikin, ko kuma wanda ma ake tunanin shi ya kashe wannan yarinyar Nabila.
Chinaza.
Nabiha ne, yar buharin nan. Ina son ka gane cewar cin hanci ma ya so ya ba da a hotel ɗin da aka kama shi don a sake shi ya arce.
sake
Sai shi kuma DPO wani Idris ya yi iya karfinsa ya hana, ya nuna kwarewa da kau da kwaɗayi da zama ɗan ƙasa na ƙwarai da kasancewa shugaba jajirtacce da mutumin da yake da alamun Allah zai taimake shi a rayuwarsa.
Kwarai da gaske.
Ya yi banza da wannan abun sai da ya tabbatar ya kama shi ɗin, bai kuma karɓi cin hancin nan ba. To idan kana maganan wannan mutanen, kin ga wancan mai 15,000 ko 10,000, kin gane yana da ubangida? Shi kawai abinda Bature yake cewa foot soldiers, da su ake amfani da shauransu. Amma Malam Abubakar, ina Najeriya take? Mutum kamar General wane ne sunansa, Alƙali, a kashe shi a ce babu wani hukunci. Ya za a yi dan an kashe ni ko an kashe ki a ɗau wani mataki a kai?
Komai.
Wannan shi
Kamar yadda ka faɗa misali, wadda aka kama ɗin nan na kwanan, ana ganin kamar Inyamuri ne ma wadda shi ake zarginsa da addabar wannan yanki har Abuja. Shin kamar yadda ka ce ana dangantawa da wata kabila, bari mu fito mu faɗa, kamar wasu suna danganta da Fulani kan cewa suke aikata irin wannan abubuwa. To amma sai gashi an kama shi Inyamuri, yauwa, wadda ma ba shi da ma dangantaka da Fulani, ba shi dangantaka ma da Arewa. Shin kamar kenan wannan ana ganin cewa kamar ana zargin wasu ne daban wadda wataƙila an shafa musu kashin kaji ake zagin su,
Sannan sai suka fake suke aika aikan su ba.
Saɓani kuma akwai masu yin aikin a gefe wadda suna fake suna gani, amma kuma an ta ya kake ganin misali mutane za su fahimta, kuma wani hanya za a bi domin magance kuma a tantance su waye ne masu ɗaukar nauyin ta'addanci domin a wanke wa'anda ake ganin cewa su suke aikata wannan laifi?
To ai ga wani kwamiti can da aka taɓa kafawa, kuma kwamitin nan ya fitar da jadawali da kuma wasu dalilai da wasu sunaye da makamantansu, da sai a ɗora daga inda suka tsaya domin ganin an fidda a'i ga rogo. Kuma ina son ka san da cewar ko ran da na ga wannan labarin da kake waɗi, Farko ma irin da yake a social media ne na fara gani, sai na ga an sa breaking news, sai na ga an ce one Fulani Godwin Phillips Okechukwu arrested in Kaduna, irin wani bahil. Ka gane wannan magana? Wai dan ka gane cewar ma wani irin abin ya kai intaha inda za aka ayyana wani musu mutane suke yi, wanda kuma karya ne. To okay, an ɗauki mutane a jihar Ekiti, 'yan makaranta, har da kashe sarakuna a ciki, su ma duka Hilani ne suka je suka yi. To kaga wannan al'amarin sai ya zamanto Hajiya Nafisat ko Hassan Sardauna ko Abubakar, ni a matsayina na malamin makaranta, a matsayinka na ɗan sanda, a matsayinta na soja, he ta zama a wakilin ɗan jarida, wakilin likita, wakilin lauya, wakilin malamin makaranta, wakilin wanda duk wanda ba sa wurin wannan, ta gane cewar wani nata na yaronta na makaranta, yaronta na aiki, ɗanta na wuri kaza, makamantan yan uwanta na kaza. So idan har wannan ya shige mu kenan, akwai abu ɗaya, shine kishin ƙasa. Wannan kishin ƙasa da Bature yake cewa patriotism, gaskiyar magana ita ce irin ya yi karanci a Najeriya. Matukar kuma ba za mu rayu akan kishin ƙasa ba, to ina tabbatar maka da cewar za mu ci gaba da samun matsala, matsalan da ba mu san ranar da za a samu sauƙinta ba. Idan ko haka ne, me zai samu yi maganin abin da ya kamata? Shine abu ɗaya zuwa biyu. Lallai hakika idan aka kama mai laifi, ba za a duba dan waye ba ne ko waye ba ne, daga ina fito, ya yanayin sa yake. A'a, a hukunta shi kawai saboda laifin da ya yi daidai da hukuncin da za a yi mishi.
To ina ga ana nuna mana cewa bari mu dan je mu dan numfasa, wataƙila akwai ɗan tangarɗa da muke samu. A dakace masu kallon mu. Masu kallon mu, barkan mu da dawowa, da fatan za a gafarce mu saboda ɗan tangarɗa da muka samu. Yanzu shirin namu za mu koma gadan-gadan kamar yadda wato muka tafi sassanar na mana sharhi game da wato wannan batu na rashin tsaro. To ɗazu kana batu game da wannan rashin tsaro da kuma satar jama'a.
To ita magana ta gaskiya guda ɗaya ce. Duk yadda mutum yake so ya zama mai son kai, sai ya yadda cewar a mun fita cikin tsarin kasancewar irin 'yan ƙasa na ƙware masu yin kishin ƙasarsu. Za ka samu ɗan Najeriya yana sai da shayi ko a teburin mai tumatir ko a teburin mai rake ko kuma shushaina ko wani gu daban, sai ka je an zauna an faje ana zagin shugaba, ana kuma a ilimin da baka da shi, laifin da ya kamata gwamna ne ko ɗaya kamsila ne ko ciyaman naka ne, sai ka je kana zargin shugaba. To akan harkan tsaron nan kuma barin gaya maka, in ƙara nanata maka, Malam Abubakar, ka san abin da suke cewa local government autonomy, cin gashin kai na ƙananan hukumomi. Matukar ba a ba da wayannan kujerun ba, daman nan ba, ai shugabannin ƙananan hukumomi ba za su iya yin abin da za su yi ba. Zan baka misali. Kwanan nan wani abu ya so ya ta'azzara a babban birnin tarayya, shine wannan tsaron. Ka saurari kalmomin da ministan babban birnin tarayya ya ce shugabannin ƙananan hukumomi ba sa yin abin da ya kamata su yi, domin da suna yi da hakan ba zai kai ga faruwa ba.
Ya jingina da laifin da su.
Da su. Misali, ya ce sai yawon shaƙatawa suke tafiya. Da kina ganin su ɗin nan, Amerika suke zuwa da Ingila da makamantansu.
Sosai, har matansu.
Yawa, wasu ma yanzu haka maganan da ake, iyalansu suna can. Ni nake gaya maka wannan magana. To wayanda suke da wannan a matsayin ƙananan hukumomi sun koma Amerika sun zauna ko Ingila ko wani abu, wanda kai baka taba zuwa Kano ma ka zauna ba ko nan Mina, sai dai in hanya ce ta kai ka ko ɗaurin aure ko wani abu, dan baka da wanda ka sani, baka da wani dan uwa. Amma kai ne yanzu ka koma daga America sai Ingila sai waye. To kaga akwai matsala. Ita gaskiya ce ake gaya wa juna. To abin da nake ƙoƙari na yi magana a kai nan wurin shine, sai zamanto yana zargin su ne domin shi ya san yana ba su kuɗin su na ƙananan hukumomi. Amma kai a jihar Kano ko Sokoto ko Enugu ko Anambra ko Cross River, suna ba su kuɗin su ne? Ba su ba su. Da wannan kuɗin suke ƙoƙarin su yi cefanar da duk wani abin da ake yi. Yawancin gwamnonin da yanzu kake jin ana zargin su sun yi waye da kuɗi, sun yi kaza, tsofaffin gwamnoni, da wani kuɗin ne suka yi? Ai da gwamnan kuɗaɗen ƙananan hukumomi ne. Ai kawai da sun biya albashi, sun yi waye albashi. Kana ciyaman na Dala Local Government, kila albashin bai fi naira miliyan 70 ba. To idan aka baka kuɗin albashin, sai a baka miliyan 75.
Da irin an baka naira miliyan 5 ta ragu, na wa matata ta haihu, wane na ba lafiya, kamsiloli an ba su miliyan 1, su ma can su je su yi ta faɗa da talakawa da shauransu. Amma daidai da me ake cewa Kwalbati ko magudanar ruwa baka iya yi, ko kuma sayan pole na wutar lantarki.
Kwalbati.
Amma a da sanda muke yara mu mun san sanda za mu zo mu tsaya mu ga ana yin kwalbati, kwalbatin da ya kai kila kamar daga nan zuwa ƙarshen wannan ginin.
Gaskiya, project.
Kaga an zo an buga layi, mai siminti zai samu kuɗi, mai rodi zai samu kuɗi, mai ɗan garuwa zai samu, mai sai da awara, yar mai shinkafa mai da yaji idan kin tuna, yar Fulani mai sai da nono da hura, duka za su zo.
Kowa zai
Saboda ma'aikata duk.
Yan samari za su zo su yi kwadago. Idan suka gama kwadagonsa suka tafi, ta ya samu maybe kila 1,500, ya ɗau 500 ya kai ma iyayensa, 500 ya ɓoye, ya je ya ci abincin naira 300, ya je zance da daddare ya ba yar budurwarsa da yake nema da aure 200. Wannan shine magana ta gaskiya.
Kalas.
Ki gaya min dalilin da zai sa mutum ya baro Sumaila Local Government ya tafi Kano neman aiki bayan yana da abin yi. Ko ka gaya min dalilin da zai sa ya baro Sumaila Local Government ko Tsanyawa ko kuma Mai Gatari ko kuma ina ne ya taho Abuja neman aiki. Je ka cikin garin nan ka ga wasu 'yan unguwanni, sai ka ga yaranmu, abin da Bature yake cewa under age, wanda ba su fi ƙarfin su zauna suna karatu ba, su ne suke yin bola, su ne suke 'yan wanke motoci a bakin titi, irin Garki Village. In ka je Lagos Street za ka sha mamaki abin da nake magana. Kuma ka ce wai kana son ka zauna lafiya, ta ina za ka zauna lafiya? Kai gwamna ya ok. To na ga wani clip da ake turawa, an dan yanke haka, mataimakin shugaban kasa ne, ban san ko a lokacin yana ya samu wannan mataimakin shugaban kasan ko gwamna ko kuma yana sanata ya bayanin ba, yake cewa iyalansa ne suka je unguwa, ina jin ko da kawarta ce ko da yar uwarta, shine sai almajirai matasa suka zo sai suka fasa gilas, sai irin suka ce, "Shegu, muna shan wahala kuna jin daɗi, sai mun yi maganin ku." Ya ce gaskiyar magana sai an yi wannan gyaran nan gaba. Sannan to Allah ya inda ya faɗa ne tun kafin ya zama mataimakin shugaban ƙasa, to Allah ya kawo shi lokacin da zai yi wannan irin ba ta gudunmawan, domin abin da ake magana akai ake harsashe tun kafin lokacin zuwansa, irin ya samu daman da zai yi gyaran nan. To nan bayan an baka ka zauna ka yi tunanin cewar ƙananan hukumomin nan ba su da cin gashin kansu. A kafin yau idan kana ciyaman, wato shugaban karamar hukuma, zaka in wani abu ya taso zaka iya kiran hakimi, sai ya kira gundumomin da suke karkashinsa, sai a zauna a yi magana, ka fito da kuɗi ka ba su, kai ne shugaban kwamiti, kai ne kaza, to a unguwa kaza, to kai ba kama da kuɗin, ta yaya zaka kira wani? Ba wanda yake ganin ka da kima. Kai dan rikon jakan gwamna ne, gwamna ya zama ƙaramin Allah
a gabanka.
Sai yadda ya ga dama yake keta mutane, yadda ya ga. Akwai sanda wani gwamna ya yi haka da hannunsa, ya ce na gaya muku, kun ga yadda na sa hannun nan cikin aljihu, ce wallahi yadda kaka juya naira 10 kaka na nika juya kuɗin wannan jiha kaza, sai ya faɗi jiharsa. Na faɗe shi, ka san shi.
Ana su ne masu cinye du kawai, ba sa sai abin da suka ga dama za a yi, ba su sakewa su ana kuma wanda ake ganin su ne kusa da jama'a.
To idan ka ɗauka ka duba wannan abin, sai ka duba mun yi wa kanmu tsari. Ok, to ka ɗauki jihar Katsina yanzu da duk kwaraɗa ya zo da wani tsari, kai kanka ka san akwai ci gaba, ko kana so ko baka so. To jiya ina jin ko yau ne ita jihar Zamfara ko Sokoto za ta kaddamar da ita wannan.
Ita ma ta
To ni ba na jin daɗin in ji ana cewa Sokoto ta yi, Kano ba ta yi ba, Katsina ta yi, Zamfara ba ta yi ba, Kebbi ta yi, Kaduna ba ta yi ba, Niger ta yi, Kogi.
Na da za a samu haɗin kai duka.
mu haɗi haɗaka Na gwamnonin nan 19, a zauna a yi magana ta gaskiya.
Haɗa kai.
Sai mun aje wannan Kirista ne, muka aje wannan Musulmi ne, akwai ma wanda ba yi da addini, mu taho a matsayinmu na 'yan arewa masu yin magana da kalman arewaci, mu yi magana kuma a matsayinmu na 'yan Najeriya, sannan mu yi amfani da wannan dama wajen yakan wannan harkan tsaron nan. Idan ba a miƙe aka yi wa'annan abubuwan ba, za ka sha mamaki. Ba na mantawa, ina cikin masu kare gwamnatin da ya wuce, in baka manta ba, fiye da kowa ko cikin na gaba gaba.
Gwamnatin Buhari.
Amma duk da haka ina son gaya maka, akwai lokacin da mai ba da shawara akan harkan tsaro da aka yi kuɗin maganan kuɗin makamai, ya ce ina makaman? Bi ma'ana yana son ya ce maka shugabannin da suke kula da wannan sassa na soji sun cinye kuɗin da wanda aka bashi wannan.
Wannan harka, Cinye ake
Babu.
Amma babu wata magana da ta fito.
To koma menene abin da muke so a sani shine, idan kana son ka ci gaba, to wani lokaci jan layi kake yi, sai ka gina sabon dandamali ko tubali na dorewa. Idan ka gina, sai ga Allah ya taimake ka. Mu abin da muke duba, shi shugaban kasa na yanzu yana da wata dama da ya fi na shauran, kasancewarsa yana da kunnen ji, yana sauraron mutane, ya kuma ba da dama a yi abin da ya kamata. To mu abin da ba ma so shine a waye gari kamar yanzu dan ƙananan maganganun da suke tasowa, ai baya son arewa, ai baya son kaza, ai bai son kaza. To wannan al'amarin yana tada min hankali. Mu muka zaɓi kayan mu, mu muke kuma zuwa mu yi faɗa. To amma wani jiya na ga yayi wani rubutu, sai dan kwantar man da hankali, sai ce lokacin da Buhari yake shugaban ƙasa, kullum jaridun kudu su zagin shi suke yi. Sun mutanen kudu kullum ba sa ganin shi. To yadda shi ya ce, to shi fa yana son ya gaya ma mutane wai wannan wata al'ada ce ta ɗan Najeriya domin ya samu abin da yake so, kar a ce in ba nashi yake yi ba, to zai ci gaba da caccaka har sai an kai ƙarshen gwamnati.
ba nashi ba ne yake
Kar ka ɗauka wai yau gobe in ke ce shugaba za a barki. A'a, nan ai mun dinga ɗaukan bama bamai kenan da a kai ai an san ka, ai yan gaban goshin shugabannin ƙasar Najeriya ce kai, ta san ka kai waye, ku ne ministoci, ku ne. A'a, kila ma kai a ce kafi goyon shugaban ƙasa, a za akwai kafi gwamna a jihohi. Duk ba abin da ba za a faɗa ba a wannan lokacin. Yanzu Femi Gbajabiamilan nan har ya gama spikansa ba ka jin komai, amma yanzu ba zagin da ba a mai. Nakan tuna marigayi Abba Kyari, sanda ake magana, akwai wanda na sani yana cewa ai wannan mutumin gwara a cire shi, to ba kaza kaza. To ko da aka cire shi, ni ban ga an canza ba. Jiya yau gwara ma jiya. To akan wannan, in baka manta ba, an cire wani kwamishina a gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, yana gwamnan jihar Kano, wani da ake cewa dan sarauniya, saboda irin kamar ya yi nuna farin cikinsa na mutuwar shi Abba Kyari, amma an cire shi. Shi kuma ɗaya daga ciki aka nuna mai yatsa da ya ƙara aka cire shi, shine Salisu Tanko Yakasai, mai ba da shawara akan harkan media ɗin nan. To me nake ƙoƙarin in ce shine akwai abin da baka hanawa, baka iyawa, kuma dama baka yaba. Ko in dai kai shugaba ne, duk yadda ka kai da kirkinka, kana da gazawarka. So saboda haka ai Sardauna ya faɗa, ya ce shugaban ƙasa, shugaba irin ba zai gama ba, ba zai iya ba, kuma ba za a yaba mishi ba. To idan kana shugaba, dama ukun nan sai ka yi haƙuri, domin su Hassan Sardauna za su caccake ka inda ya kamata, a inda bai kamata ma mu yi haƙuri, mu yi haƙuri da kai, za mu taɓa ka domin me? Mu yi maka saiti. Saitin nan shine zai sa a taimaka. Amma yanzu nan a ce ka yanzu hajiya kina zaune, sai a ce ke ma'aikaciyar Central Bank ne, ke mijinki na garin nan, kawai an waye gari shikenan sai a ce tsakar rana za a ɗauka min ke, za a kai ki me yake da suna Lagos. Ai kaga an tada kura.
An tada kura.
To shi wannan shine babban matsala. Amma bari ki ji wata magana. Yawancin abin da mutane suka zarga, na saurari tsohon sarkin Kano Sanusi Lamido Sanusi, ya ce ai yawanci 'ya'yan manya ne, ai 'ya'yansu ne yake gaya miki. Yawa, to amma a to dan an ce yarsa tana ciki, ya isa ya ce mana baya ciki? Ai yana faɗin gaskiya ne har da kansa, a ƴaƴansa ne ke ciki. To amma shi yana da gida a Iko, kar ka manta, ya fi mu'amala da Yarbawa, ya fi son su ma kila wani lokaci fiye da mu. So idan ya in yarsa an mai da can, yarsa tana da gidan da za ta zauna. Amma idan yau aka mai da kai can ko aka mai da ke can, a matsayin ki namijinki ba wani mai hanshaki ba ne, kuma irin shi irin mu ne, ba mu ba.
Da dama sai da a haƙura da aikin.
To wasu ma sun ajiye aikin ai. Yawa, wannan shine abin da muke magana akai, kuma wannan ba abin alfahari ba ne. Kuma wanda suka ajiye aikin suwa za a kawo? To daga nan sai ki gane abin da ya faru. Domin idan a 1,500 ɗin nan wasu za a kawo wasu, wasu sun ajiye, to wanda suka ajiye nan idan dukkan su 'yan arewa sun kai mutum 400, to insha Allahu ko 200 ne suka dawo kawai 'yan arewa, ai akwai koma baya. Wannan shine gaskiyar magana. Shi yasa kuma duk wanda zai yi aiki ya kawai yanke hukunci, in za a kai ni bayan Bayelsa ne sai na je, domin ai ba kashe mutane ake yi ba a Kanan ko a Sokoto, ba a bi ka aka kashe ka ba, ba a yi wannan a arewan ba wanda aka bi su aka kashe su. To saboda haka mutane su yadda cewar irin Najeriya ba mu da wata ƙasa sai Najeriya, kuma irin abin alfahari ne. Dole ne mu fito mu da kwarkwata domin mu ga cewar mun ba da gudunmuwa da ya kamata a kawo ƙarshen wannan ta'asar da ake yi na ta'addanci da sace mutane don fansa. Idan da kana faɗi domin ana yi a Kano ne baka jin kome, ko Katsina ko Sokoto, to yau ana yin a Ekiti, ana yin a ƙasar Ibo, ana yin a Niger Delta, can ma suka fara kafin mu nan. Yau ana yin a Abuja, A Abuja ba wani ƙaryan da ka wuce. Akwai lokacin da aka ce saura Buhari a sace shi, in baka manta ba, yana shugaban ƙasa. Ya ce shi bai taɓa jin labarin ba sai da Nasiru, gwamnan jihar, mai girma gwamnan jihar Kaduna, ya kai mishi, ya nusanta ya to kai gashi fa an ce saura kai da ni. Ya ce wannan labarin kuma ko da ya fito ana tambayan shi, ya ce shi bai sani ba sai da Malam Nasiru ya zo ya nuna mishi. So a kuma irin tsarin mutanen nan za su iya sata ka komai girman ka. Sai dai gaji an sace shugaban ƙasa ana walle walle, sai dai mu sai da bila mu je mu ɗauko mutum. To Allah ya kiyaye.
Muna godiya a Hassan Sardauna da wannan sharhi da kai mana. To masu kallon mu, yanzu kam mun dan shiga lokacin ku, bari mu je mu dan dawo, za mu ba ku dama ku ku ba na gudumawa da kace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa, da fatan za a gabace mu saboda dan jinkirin da muka samu. To amma yanzu kam lokacin da za ku shigo ku ba da naku gudumawa, kuma ga lambar nan gaban akwatin talabijin ɗinku domin ku shigo ku bayyana mana naku ra'ayoyi ɗin game da wasu labaran da suka ja hankalinku. Kuma a kiraye-kirayen da sun fara shigowa, amma wataƙila saboda jinkirin da muka samu, ga dai lambar nan kamar yadda na shaida muku da za ku kira mu ku shigo. To kafin kiraye-kirayen su fara shigowa, a Sardauna, ina ga game da wannan ɗazu mun yi maganar tsaro, akwai batun fara albashi, ƙayyade mafi ƙarancin albashi wanda shugaban ƙasa ya kafa na cewa su kwamitin sun ce za su yi la'akari da yanayin da ake ciki a yammacin Afirka a wajen tsire mafi ƙarancin albashi. Shin ya ka gamsu da wannan kwamiti?
To dai in kana maganan ƙwararru ne, akwai ƙwararru ciki. To kuma ƙwararru a Najeriya nawa suka yi abin da za su yi aka ajiye?
Ƙwarewar.
Ba yi amfani da shi ba.
To me za a yi? Nawa aka yi? Nawa kawai gaya maka. A ga sunan abubuwa irin na su abin nan na Oputa panel, irin na mai wa yake da suna wannan kwamitin nan na su wannan kwana-kwanan nan na su gudajin nan, kwamitocin nan na wannan shi General Ali Kefi ɗin nan, ga su nan yawanci a Najeriya an ajiye a baya na abin nan constitutional review na Jonathan, ga su nan wani kwamiti ne ba yi ba. To amma dai abin da muke magana a tsarin rayuwa na yau, dole ne sai ya zamanto irin an yi din. Domin a jiya da dare da na shigo aka buɗe man gate, sai na ɗauko wani abu sai na ba mai gadin wurinmu. So sai yau da safe da na fito sai yake ce min, "Oga," da Turanci. Na ce, "What is it?" Sai ya ce, "Wai na san cewar magi guda uku ne yanzu ₦50. Da ba ya kwana bai da ko sisi, da na dawo da dare na bashi kuɗi ya fita ya je ya sayi magi zai ɗan yi dumamen shi, wai ya kai ɗaya ne." Na fito sai na tsaya gefen wani mai shayi, sai ya ce jiya duk wani katan na Indomie an ƙara mata 2,000.
A jiya?
A jiya a kasuwar Wuse. To idan ya tabbata haka, kaga dole ne a ko da ƙwararre ko babu sai an ƙara albashi a ƙasar nan, ko ka yadda ko baka yadda ba. Already ma'ana su ma'aikata ma an riga an ƙure manejin su. Kuma ai dama wani albashi ake ba wa ɗan Najeriya ne? Ko Nijar sun fika albashi.
Dama ba isan sai ke.
To me kake magana? Nan Benin Republic ta fika albashi da makamantansu. Ba wata ƙasar da take da albashi irin namu, sai dai a gwada kai.
Kiraye-kiraye mu sun fara shigowa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya ji barka da safiya, barka da wannan lokaci.
To barka ka dai, Habu Oga.
To masha Allah, kuna tare da Habu Oga mai kantin sauƙi na jihar Katsina.
To barka da shigowa.
To masha Allah, ina ma bako barka da zuwa wannan gida mai albarka.
Akwai ansa.
To masha Allah, duk da kina ji a wata ta kuta ta yanke da haka, amma kila dai program din kila ya ci gaba ko ban sani ba. To gaskiya ne. To ni dai banda zan ce bako ya yi bayanai gaskiya sosai sosai a cikin in dai har wa'annan jihohi na wanda suke kawo mu yanzu haka Katsina mu yadda gwamna duka Umar Raɗaɗin nan ya kawo wannan yan majalanci ɗin nan. To har in dai har za a ɗauki wannan magana da babban bako ɗauka su irin su Zamfara, irin su Sokoto, irin su Kebbi, Kaduna, ko jihohin dai da suke fama da waɗannan abubuwan. To ni ina gana kan magana tsakanin Allah, ko ba a nemi gwamnatin tarayya ta sa hannu a ciki ba, mutanen da ke yankin Za su yi solving ɗin wannan matsalar da ke akwai, tunda mu ganau ne ba mu jiyau ne daga nau ba, mu ganau ne ba jiyau ba. Mu a yankin mu na nan Katsina gaskiya a yanzu ya samu kwanciyar hankali sosai fiye da baka tunani, sai inda dai ba a rasa ba, saboda wannan abubuwa, wannan yan bijilanti ɗin nan sun kawo sauƙin waɗannan abubuwa gaskiya sosai sosai. Saboda za ka ji wani zubin ma za ka ga yan bangan da ke cikin garin su suke ƙarfe 12 na yi, hatta in dai ba ku akan hanya ba, to ba wani mahaluki zai zo ko ya wuce da mota ko yanzu abubuwa ba gane ko wane ne ba. To insha Allah in dai aka ce cewar waɗannan mutanen su ma sun haɗa kansu, kowace jiha ta ɗauka, za a kawo ƙarshen wannan matsalar tsaron. Ina babban bako fatan alheri, Allah kuma da shi gida lafiya, ku tashi lafiya. Daga Habu Oga mai kantin sauƙi daga jihar Katsina.
To muna godiya Habu Oga mai kantin sauƙi da wannan gudumawa taka. To ina ga wataƙila akwai tangarɗa ne na sadarwa da muke samu na shigon kira-kira.
Wannan gaskiya ne. Wato abin da muke magana a kai shine, idan kana maganan albashi, yadda duk ka tsane ta, yadda duk baka so, albashi ke tafiyar da kasuwancin Najeriya. Wannan ko ka yadda ko baka yadda ba, abin haka yake. Idan yau da an ƙara, an ce an ƙara ma ma'aikata kuɗi, to ko da ana zaune lafiya ma za a ce to an za a ƙara kuɗin farashi. To idan ka ce ma'aikata ba sa determining, wato ba sa tafiyar da kasuwancin Najeriya, tashe yaudaran kai ne. Domin akwai jihohin da zan iya gaya maka, Hajiya kin sani, na sani, ya sani, idan aka biya albashi ne zaki ga ana walwala.
Sosai.
Idan ba albashi ba komai.
Gaba ɗaya.
Yau idan yau an waye gari kina da albashi, yana da albashi, kila ina da albashi, to a ƙarƙashin mu mutum nawa suke cin abinci?
Da yawa.
Domin wannan abu ne da yake jiddin, ko mu yadda ko ba mu yadda ba. Ɗauka misali, in kana mata aure, kila ke kuɗinki, mukan ce kayan ku naku ko namu.
Naku,
namu duka, yawa, an zo general view kenan. To amma duk da haka ai kina da 'ya'ya misali, za ki ɗabi 'ya'yanki, za ku je Shoprite, za ku je Jifatu, za ku je ina ne, irin mama muna so kaza, wanda ba a ba da yawa, wanda ba a ba da ba daga gida, sai ki shigo wannan tsarin.
Ok, to masu kallon mu, a gafarce mu, bari mu dan je mu dan numfasa, akwai dan tangarɗa da muke samu, da fatan za a gafarce mu, a dakace mu. To barkanmu da dawowa masu kallon mu, da fatan za a gafarce mu saboda tangarɗa da muke samu a cikin shirin namu na yau. To duk da cewa mun kusan a kaiwa ga ƙarshen shirin gaba ɗaya, game da albashin nan, kamar akwai masu ganin cewa a sanya albashi mafi karanci ya zama 200,000 a Najeriya. Wannan 200,000 misali ma a ce an amince da shi ya zama mafi ƙarancin albashi a Najeriya. Abin da ake dubawa shine jihohi, wadda a 30,000 ɗin ma da aka ce ana yi yanzu, mafi akasarin jihohin nan babu. To ina ga a ce misali an je 200,000 ko makamancin haka.
To ita gaskiya ɗaya ne, ba ta da ba ka canza mata suna. A jihohin ba wai sun rasa kuɗin da za su baya ba ne, kawai dai irin an saba, menene ake cewa, irin kashin dankalin nan, kuma an Yawa, kuma an ta yi irin farautar kura, an dawo irin ga nata, ga na 'ya'yanta, kuma ga wanda za a raba ma wawa za a yi a gabanta kuma ta ajiye.
Babba idan na ƙasa.
To haka ake a jihohi da ake wannan din ya hana su su biya kuɗaɗen su da ake hana wannan. Yanzu sai ka samu mutum ya yi ritaya bayan shekara 35 yana aikin gwamnati. Idan ka je ka duba sai ka ga a jihar da ya yi ritaya nan, a wannan jihar gwamna da kafin ya sauka ma ya biya kansa severance kuɗin To akwai wani irin ka cika tashin da ya wuce wannan?
Kafin ma ya sauka, eh. To ina ga wani kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ina ta mu dangarɗa.
To saboda haka maganar da nake faɗi shine irin lallai haƙiƙa dole ne sai mutane sun zama masu hankali, kuma dole ne sai an zama masu adalci. Shugabanni su ji tsoron Allah. Shi jin tsoron Allah yana cikin abin da baka tunani. Ba kawai ka ji tsoron Allah ba, idan Allah ya baka dama ka zama shugaba, ka zama kai adali ne. Shi Allah yana tabbatar da shugabanci idan da adalci ko da kafirci, amma bai tabbatar da shugabanci idan da zalunci ko da musulunci. Saboda haka mai adalcin in ka yi shi zai za ka yi asara a kai. Hajiya, idan kina da naira biliyan 1 misali a yau, za ki iya shekara 80 da wani abu kullum duk wata duniya ki kashe naira miliyan 1 baki cinye kuɗin ki ba.
To idan har za ka yi wannan, me za ka ci na miliyan 1? Amma sai ka ji mutum ya zo ya wa shi kuɗin mu. Yanzu ana gaya mana cewa Emefiele ya mai da kuɗi sun kai 4 trillion naira. Ina fatan ƙarya ne, irin saci faɗi ne, ba gaskiya ba ne. Amma idan har gaskiya ne wannan, to ya ilahi alamina, me kake so a ce? Tun muna da ɗan kuruciyarmu har yanzu kusan shekarunmu ya ƙare, sai a ce an karɓo dala miliyan 200, 300 na Abacha. Wani irin kuɗi ne inda gaskiya ne wannan? Idan ina son ki fahimci abin da nake ƙoƙari, akwai mutanen da za ki gani baka su yi noma ba, ba su gaji kuɗin ba, amma idan aka gaya miki yanzu what they what, ba za ka yadda ba. Kwanan baya wannan wa yake da suna Sabi'u Tunde, ake zargi wai wani account ɗin da aka gano na ɗansa ɗan shekara 6, wadda yana da dala miliyan 273.
Wanda kowa ya ji ya san cewa ba ta hanyar Ɗan shekara 6.
To in dai gaskiyar magana ne wannan, wajen tiriliyan nawa kenan? In dai gaskiya ne wannan maganan, Hajiya, Malam Abakar, ai akwai abin dubawa.
Kwarai da
Shin mun sa akwai wata tsohuwar shugabar hukumar EFCC, wace ce, Waziri, tunamin sunanta?
Waziri.
Farida Waziri. Ta ce ya kamata wa'annan gwamnonin da wa'annan ministocin da wanda suke riƙe madafan iko kan su hau a yi musu gwajin hankali, idan sun sauka a yi musu gwajin hankali. Kin ga akwai kuskure a wannan ciki? Kan mutum ne ya taho salin alin, gashi musulmin kware, gashi da sallah, gashi da kyawun hali, gashi da kyakkyawan zato a hannunsa. Idan ya sauka daga minista ko gwamna ko wani kujerar madafan iko, sai ki ji in kin je unguwar duk ya sayi unguwar, ko sai kina tafiya sai a ce kin ga gidan wane, inda za a yi kuɗin gidan wanan nan, filin ma a Maitama ya kai naira miliyan 500. Me za ka yi da kuɗaɗen? So duk irin waɗannan abubuwan su ne abin tsoro. Da kai ba barawo ba ne, kai mutumin Allah ne, kai mutumin kaza ne, sai a zo a waye gari rasa.
Jama'a Talakawa sun kyautata zato akan
Akan ka an gama kyautata ma zato. Akwai ka san wannan baban namu Sule Lamido, yakan ce Allah ya taimaki 'yan Najeriya, Muhammadu Buhari ya yi shugaban ƙasa, da he bayan ya mutu aje ana zagaya ana mai da wurin hubbare.
Ya zama wali.
Ni na ga ransa menene yasa ya faɗi haka. To amma da na zurfafa bincike sai na ga ai akwai mutanen da suka ɗauka da zaran Buhari ya zama shugaban ƙasa, teburi yadda ka san lokacin da Annabi Isa aka ce mishi, aka ce da mutum ya yi tunanin shinkafa sai ya ganta akan teburi.
Sai ka Gaskiya kusan kaso 70 ci 'yan Najeriya ne.
To Sai wani ya ce ai wannan lokacin da yake ce ake wakan masu gudu su gudu, to su talakawan za su gudu, za su gane. To amma Allah ya sauke mu. Abin da muke cewa shine ya zamanto kuma muna da sanin abin da muke bawa amana wa shugabanninmu, ba kawai tunani kawai saboda Hajiya Hafsat za ta zama minista shikenan daga nan talauci ya yanke a gidanmu ba. A'a, ba gaskiya ba ne.
To muna godiya sosai, Hassan Sardauna, da wannan sharhi da kai mana a cikin shirin sharhin jaridunmu. Ina ga saboda lokaci ya ƙure, a duka duka ga dai kira-kira suna shigowa, amma saboda tangar da muka samu a baya babu lokacin ɗaga su. To ina ganin masu kallon mu a nan za mu naɗe tabarmar shirin.
Nan za mu naɗe tabarmar wannan shiri ta Afirka Gari Ya Waye na yau Laraba 31 ga watan Janairu. Sai kuma idan Allah ya sake sada mu da ku masu kallo, a madadin abokin aiki na
Abubakar Ibrahim Muhammad, a madadin ita abokin aiki na zai Idris Salanke da kuma shi bakon namun Hassan Sardauna, wanda ba bako ba ne a cikin shirye-shiryen kuma mai shirya kan amina da kullum. Yanzu kama madadin Kaftan Hausa da ta ba dama kawo shi wannan shirin kamar yadda kuka kalle shi, sunana Abubakar Ibrahim Muhammad ke muku fatan alkhairi. Mu tara a gobe idan Allah ya kai mu domin ganin da ke wani sabon shirin na Afirka Gari Ya Waye. Ma'assalam.